الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ne ko? Watan Arabiya nawa ne jama'a? 13 ne yau? To 13 ga Jimadal Ula 1444 a Hijiriya, kuma ya yi daidai da shida ne ko? Da ku yi haƙuri, kwanan watan ne sai hankali. Ya yi daidai da 7 ga watan 12 2022 a nan masallacin marigayi Alhaji Manga da Alhaji Abubakar Kawundo. Muna roƙon Allah ya musu rahama, Allah ya ɗaya wa zuri'arsu. A nan anguwar Tudun Wada Yamma, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kansa, Allah ka ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu, Allah ka musu rahama. Sauran shugabanni muna roƙon Allah ka shige musu gaba, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai, jagorori a matakai da jiha da ƙananan hukumomi da rassa duka, muna roƙon Allah ya shige musu gaba. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibut Targhib wa Tarhib na Ibn al-Mundhiri, kuma za mu shiga sabon kitabi yau. Ma'ana mai irin wannan ne zai duba shafi na 119, Kitabun Nawafil. Ma'ana wannan zai yi magana ne akan nafilfili, muhimmancin yin nafila. Daman ita abin da ake cewa nafila shine ziyada, ma'ana abin da in kai ka ƙara ma kanka lada, in ba ka yi ba ba mai tuhumanka, amma rashin yin kuma asara ce mai girman gaske. Malam ya ce at-targhibu fil muhafazati ala 12 raka'atan min as-sunnah fil yawmi wal layla. Akwai kwadaitarwa wajen mutum ya kiyaye wajen dagewa yin nafila raka'o'i guda 12, sunna ce a cikin dare da yini. Ma'ana tsakanin dare da yini an sunnanta maka wasu sunnoni na nafilfili guda 12. An Ummi Habibata Ramlata binti Abi Sufyan radiyallahu anhuma qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله تعالى له بيتا في الجنة، أو إلا بني له بيت في الجنة. أم حبيبة رملة ‘yar Abu Sufyan, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma min abdin muslimin, babu wani bawa cikin bayi kuma bawan musulmi, yusalli lillahi ta'ala, yayi sallah dan Allah. Ana mutum zai sallah ma kenan don Allah, ba dan a ce ka wane wane akwai nafil, inda nafila ne duk anguwan nan waye kai wane, to babu ta kenan. A yusalli lillahi ta'ala, yayi wannan nafila don Allah, fi kulli yawmin, a kowace rana yayi 12 raka'a, raka'o'i guda 12, tatawwu'an, tadawwi ba a mazannin dole ba, ghaira farida, bayan sallolin farilla da aka wajabta masa, illa bana Allahu lahu ta'ala bihi baitan fil janna, face sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna da wayannan raka'o'i 12. Za mu je su a gaba ya suke. Au ko kuma ya ce illa buniya lahu baitun fil janna, face sai an gina masa gida a gidan aljanna. Duk da Allah ne yake gina gida a gidan aljanna. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 728, Abu Dawud ma ya rawaito a hadisi na 1250, Nasa'i hadisi na 261 a juz'i na 3, At-Tirmidhi hadisi na 415. Amma zada arba'an qabla adh-dhuhri, ma'ana in mutum yayi sallah raka'a guda huɗu kafin azhar, yayi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, wa raka'atayn ba'daha, bayan an yi sallan azhar ma ya tashi yayi biyu, Ba mun samu nawa jama'a? Shida kenan ko? Wa raka'ataini ba'da al-maghrib, bayan an yi magriba ma ya tashi ya raka'a guda biyu. Nawa? Wa raka'ataini ba'da al-isha, ya yi raka'o'i guda biyu bayan sallan isha. Nawa? Wa raka'ataini qabla salati al-ghadat, da kuma raka'o'i guda biyu kafin sallan asubahi. Nawa kenan? 12 sun cika kenan. Ana so kowa in son samu ne mutum yayi wannan nafila. Ba kun san akwai wuya ko? Me wuyansa? Wani a azahar ɗin daman da kyar ya sami raka'a ɗaya. Wake batun arba'a qabla zuhur? Babu. In ka lura, mu muna da ƙarancin ba wa jam'i muhimmanci. Gaskiyar magana, muna da ƙarancin ba wa jam'i muhimmanci. An samu cikin magabata wanda sai da ya shekara 40, shekara 40 bai taɓa misin ɗin sahun farko ba. Ma'ana jam'i bai taɓa kubce mar ba. Ai wannan shaida girma ya kai girma. Amma mu yanzu ba kowa ne a rana ɗaya zai samu jam'i biyar ɗin nan cikakku ba. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisi, gashi da daɗin ji da wuyan aikatawa. Yace man salla 40 salatan tudrikuhu at-takbirata al-ula wa huwa fil masjid. A'a, man salla, duk wanda ya salla na kwana, wanda ya salloli guda 40, ma'ana shine na kwana nawa kenan? Biyar, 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 na kwana takwas kenan ko? Sai ce tudrikuhu takbiratal ula wa huwa fil masjid. Allahu akbar na liman raka'ar farko ta riske shi a masallaci, ce kutibat lahu bara'atani, an rubuta masa ya kuɓuta daga abu guda biyu, bara'atun minan nar, bara'atun minan nifaq. Ba shi ba munafurci, ba shi ba wuta. Ai hadisin da daɗi ko? Amma aikatawa fa da wuya kaga mutum yayi kwana 8 a jere, a ce lokacin da liman ya ce Allahu akbar takbiratul ihram yana masallacin. Daidai in mutum ya sa azama zai iya yi. Duk wanda ya sa azama zai yi, ko zai sha wuya dai zai yi. To in aka ce na kwana 8 sai da mutum ya sha wuya yayi, ai daga nan ka san malalaci ne kenan. Yi nan ma sai da ya bukin din wani abu ne, yana so ya samu wani ɗaukaka ne a wurin Ubangiji sannan yayi wannan. To sahabbai kuma fa su kai ka ce kaman an san kawai duk wanda bai zo masallaci ba kawai za a gane me ya faru. Sai a je gida ana gaida mutum, ka baka samu zuwa sallar la'asar ba, sarki mun ji tausayinka, sannu bawon Allah, ka sannu fa, ka yi rashi. Mama yanzu mutum bai samu sallar asar ba, ka buga masa gida, Allah na zo gaishe ka ne, lafiya na kalo dai, a'a ka samu zuwa sallar ba, kabarin mu ɗaya ne da kai malam, ka kiyaye ni, ka sake zuwa nan sai na bata mare, ina ruwanka da ni, wata har ma ka samu ido ka gane ban zo sallah ba, ko ba ka za mu yi ba mu haka za mu yi. Amma su suna tausayin mutum saboda soyayya ne. Ni na samu lada na la'asar, sallah ce da mala'iku suke canjin duti, wa'ancan sun zo su Allah ya turo su, wa'annan sun canje su sun koma, Allah ya tambaye su me kuka bar bayina suke, ya Allah mun bar su suna sallah, ku kuma jiya da kuka zo me kuka same su, mun same su suna sallah, to kai ba sunanka a ciki. Shine dan uwanka yaje yana tausaya ma yana jajanta ma. Amma abin da zai baka mamaki, da yau katon ragonsa zai kasa, sai kowa ya zo ya masa jaje shi kuma bai mar ba, to sun kulla kenan. Watan rago ya fi sallar la'asar kenan. Na'am, a dole za mu ce a haka, amma kuma a fakaice haka ne. Yau in dai mutum ka san na kusa da kai ne abun jaje ya same ka bai ba, sai ka ji shi a zuciyarka ko baka mar magana ba. To Allah ya kiyaye. A warawahu bi ziyada Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ruwaito da kari hadisi na 202 a cikin juz'i na biyu. Ibn Hibban shi ma ya ruwaito hadisi na 1443.
Hakim ya ruwaito hadisi na 311 a juz'i na 1, wa qala sahihun ala sharti Muslim, illa annahum zadu wa raka'atayn qabla al-'asr. Su sun ce raka'atayn qabla al-'asr, wa lam yadhkuru raka'atayn ba'da al-isha, amma su ba su ambaci raka'o'i guda biyu bayan isha ba kamar yadda wancan hadisi ya faɗa. Wa huwa kadhalika inda an-Nasa'i fi riwaya. Wa rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito hadisi na 1141, faqala wa raka'atayn qabla az-zuhr, sai raka'o'i guda biyu kafin azhar, ma'ana canjin wa'ancan da suka ce huɗu kafin azhar. Wa raka'atayn azunnu qabla al-'asr, sai na yi zaton ya faɗi raka'o'i guda biyu kuma kafin azhar. Wa wafaqa Tirmidhi ala al-baqi, amma yayi muwafaqa da Tirmidhi a sauran wuraren. At-targhibu fil muhafazati ala raka'atayn qabla as-subh. Akwai kwadaitarwa wajen mutum ya dage wajen yin nafila raka'a guda biyu kafin sallar asubahi, ma'ana raka'atan al-fajr kenan. An Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala raka'ata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i guda biyun nan da zaka yi kafin ai sallan asubahi ya fi duniya da abin da yake cikin duniya ka tokam. Wani wai wanda suke cewa kansu ‘yan ƙur'aniyun, ko mu ce ‘yan tatsi ne, ina jin sai yana cewa haji duniya duk dab-dab da suke cikin duniya, wadda dab ma ya fara kira kaji mashin mace labar ma bai san me arziki ba, bai san ma me arziki ba. Duk dab-dab da suke duniya na a ce wai raka biyu cikin minti 2 ka gama wa a ce sun fi wannan, ba ƙarya ba ne kawai. Haddasana an Ibro an Gailo, haka ya faɗa. Ce sai ka ji wai a ina ka samu, ya ce maka a Riyadu, ya ce sunan mako daɗi, a ina ka samu, wai a Bulugu, Allah haka ya faɗa. To kaga wannan hankali amfani ne, sujjada guda ɗaya ba raka'o'i guda biyu ta fi duk duniya. Da sujjada ɗaya Allah zai gafarta maka shiga aljanna. Gida ɗaya hankacin wanda matar aljanna za ta riƙe ya fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Me ne duniya kuma? Duniya kan ba karewa za ta yi ba. Duk waɗanda aka yi masu arziki yau ina suke? Nawa duniya ta kwantar da masu arziki? Ba iyaka. Masu shugabanci, masu sarauta, masu ilimi ta karar da su. Kai duniya ta karar da annabawa fa. Ina annabawa ma suke? Ai sun kare. Ko akwai wanda ya taba ganin wani? Idan gadara da ƙarfi ne, ina Fir'auna, ina Adawa, ina Samudawa? Fa hal tara lahum min baqiya? Kaga sauransu ne? Babu. To ashe wannan shirme ne. To raka'o'i raka'atan al-fajr ta fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Duk yanda kake ganin duniyar nan, ga kaza ga kaza, duk bobo ne. Ba mutum ne ya gina ba. Gidan duniya da ruwan sama na iya rusawa, iska na iya wargazawa, dan adam din na iya kawo gireda ta ruguza. Gidan aljanna fa na kun fa yakunu ne. Wannan hadisi Muslim ne rawaito hadisi na 725, Tirmidhi ya rawaito hadisi na 416. Wa fi riwayatin li Muslim lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'a. Manzon Allah ya ce wa'annan raka'o'i guda biyu sun fi min duniya dukanta. Kuma na san kuma haka ne, kuma mu ma haka ne. Saboda ai in kun lura shaidan kan da mene ya zama kafiri? Girman kai, kin yin sujjada ne sa ya zama kafiri. Su kuma mala'iku suka yi da'a, suka yi sujjada, sai suka yi nasara. Wa anha radiyallahu anha kada lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala shay'in min an-nawafil ashadd minhu ala rak'atay al-fajr. Babu wani nafila da manzon Allah ya fi dagewa titir fiye da karatun al-fajr. Ma'ana rak'atan al-fajr manzon Allah ko a halin tafiya baya barin su. Kun gane? Idan kai tafiya duk waɗannan nafilfili ka bar su, in dai kana yi a garinku to za a rubuta ma. Kun gane? Wani magabaci sun yi tafiya suka yi ƙasar sallan azhar, sai tayi zai nafila, sai ya kamo shi ya ce to da mu cika sallar mana, farillan ma Allah ya rage mana, wani nafila kuma za ka yi. Hassan al-Basri ya yi tafiya da almajirinsa cikin dare, sai ta yi ga almajirin yana ta nafilfili, ya kamo shi ya ce na farilla ma an ce mu takaita, ya ce in kana yin nafilan nan fa a gida kai tafiyan nan to rubuta ma ake, ka sha baccinka kawai. Sai ya ce shi akwai abin da ya sa ba zai daina nafila. Ya ce ya kwanta wata nan ya mafarki Matan hurul ini ta zo ta kalle shi, ta kalle shi, yace son ki nake. Ta ce wane kai, sai ka biya sadaki. Yace me sadaki? Tace he dai ka dinga kiyamul laili kullum. Yace sai ya sanar basari kuma yace kana da hujja, ci gaba. Eh, ci gaba da yi kawai kai kam. Eh, amma in kana nafilfili da azumin nafila da nafilfili da duk abin da ka sani na alheri kake, idan zazzaɓi ya kama ka, wani rashin lafiya ba ka iya yi, to kullum sai an rubuta wannan ladan. Dan mala'iku sai sun zo gani, ya Allah bai da lafiya, ce ku rubuta ma. Ya Allah ya saba nafilfili amma yana halin tafiya bai yi ba, ce ku rubuta ma. Kaga sabo da yana da muhimmanci. Idan kuma tsufa ta kama mutum, ruku'u ba kyau, sujjada ba ta yin kyau, kaza kaza, sai ya ce to me yana matashi yana da ƙarfi lokaci, ah ya Allah tsayayye ne. Ya Allah ya ce ruku'unsa yayi kyau bai yi kyau ba, tsarki yayi kyau bai yi kyau ba, karatun fatiha yayi kyau bai yi kyau ba, ci gaba da bashi bonus kawai na baya, an yafe mar wannan kan. Jama'a wannan duba rahama ba ne. To Allah ya ba mu ikon yin mai kyau lokacin da muke da daman yin mai kyau din. Wannan hadisi wa fi riwayatin ibn Khuzaimah qalat ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila shay'in min alkhairi asra' minhu ila ar-rak'atayn qabla al-fajr wala ila ghanimati. Tace ban taba ganin manzon Allah yana da gaggawan yayi wani aikin alheri ba fiye da yake yanda yake gaggawan yin raka'atan al-fajr, ko da ganima ce a wurinsa da yake so ya kasa, bai gaggawan kasa ta fiye da yake gaggawa akan raka'atan al-fajr. Jama'a mu tsaya mu dage dai raka'atan al-fajr. To akwai wani abin da nake so mu kula ana. A su raka'atan al-fajr ba a yin su sai al-fajr ya keto. Idan mutum ya raka'atan al-fajr al-fajr bai keto ko ba, ma'ana bai shi da wannan lada na raka'atan al-fajr, sai dai ladan nafila kawai. Idan al-fajr ya keto sai ya sake raka'atan al-fajr. Sannan ita raka'atan al-fajr an fi so kai a gida. Idan mutum al-fajr ya keto yayi raka'atan al-fajr, in ba daga yinsa zai tafi masallaci ba, an so sai ya kwanta a gefensa na dama ya dan kishin gida kaɗan. Ma'ana fa in bai bai da komi. Me hikima? Saboda manzon Allah in ya raka'atan al-fajr sai ya kwanta a gefen dama. Me hikima? Saboda wanda ya dan kwanta ta gefen dama bacci bai cika ɗaukansa da wuri ba. Idan ya kwanta ta dama to bacci ba zai ɗauke shi da wuri ba. Ka san wani in ya dan kwantan kuma sai dai ya ji an ce assalamu alaikum, kaga ai ya ɓaci kuma. Shi sa in son samu ne kana rakata da fajirin ka kama hanyar masallaci. Sannan ya halatta kuma ka je masallacin ka yi rakatan alfajirin ka. Idan ka je masallaci bayan ka yi rakatan alfajiri a gida, to sai ka yi tahiyatul masjid. Wannan kuma kayo gaisuwar masallaci kenan. Ya halatta kuma in baka yi rakatan alfajiri ba, ka shigo masallaci sai ka yi niyan rakatan alfajiri da tahiyatul masjid, tunda nafila ne. Shikenan sai ka daka musu ɗaya, duka Allah ya baka ladan kuma. Kun gane ko? Raka'atan alfajiri idan mutum ya zo ya samu an shiga sallan asubahi, to kare ce zai raka'atan alfajiri sai ya jona sallan asubahi. Kun gane ko? Ko nafila kace Allahu akbar sai kada ana cewa qad qamatis salatu sai ka yanke. Idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba. Da zarar an fara qad qamatis salat ba wata sallah sai na wajibi. Amma in an same ka kayi raka'a ɗaya, to sai kai sauri ka ciki ta ɗaya, sai ka ya zama biyu kenan. A sannan raka'atan alfajiri ita idan mutum ya makara bai ba, ya bai yi a gida ba, ya zo ya samu ana sallah sai ya jona, ya zai da ita? An samu saɓani. Wasu suka ce daga an yi sallan asubahi sai mutum ya tashi yayi. Meye dalilin su? Suka ce Qaisu bin Umar. Qaisu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallan asubahi, shi ya zo ya samu an shiga sallah sai ya jona. Da aka gama sallah sai ya tashi yana sallah. Manzon Allah ya juyo ya ce ma hatani raka'atani ya Qais, wayannan rakawoyin fa? Sai ya ce ai raka'atan alfajr ne ban samu ne ba, su nake yi yanzu. Ya ce raka'a huɗu kenan asuba ta koma? Ya ce a'a. Ya manzon Allah ya shiru bai kula shi ba. Ma'ana kenan sai suka ce da illa ne da ya ce me yasa kai. Kun gane? Masaban malikiya kuma wannan mazahib guda biyu sun ɗauki wannan layi. Masaban malikiya kuma da wasu su kuma suka ce a'a, ya halatta rama raka'atanul fajri amma sai lokacin da ya halatta ayi sallan walaha.
Su kuma sun ɗauki hadisai guda biyu. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da salatil fajr hatta taqlu ash-shams. Ba wata sallah bayan an yi asuba sai rana ta fito. Kenan kowace sallah babu ita. Kenan mutum ba za a yi sallah asubahi a tashi kuma ya ce Allahu akbar ba, da Annabi ya ce ba wata sallah. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai samu yayi sallar raka'atan al-fajr ba, falyusallihi ma ba'da tulu'i shamsi, ya samu dama ya rama su bayan rana ta fito lokacin da ake sallan walaha. Kenan mazhabin Malikiya sun ɗauka za a iya rama raka'atan al-fajr amma sai rana ta fito. Bayanin daga an yi a jona, su ba su ɗauki wannan lamin da mazahib da yawa kuma da dalilai masu ƙarfi su ba suka dogara. Wannan ya sa wasu sun ɗauki abun kaman yayi, kaman abun wasa. Wani yana ji sai ƙeƙashe, kullum za ka ga sana'arsa ce. Duk sahabbai daga manzan Allah da Abubakar da Umar, duk sahabban duniya kaisun kaɗai aka taɓa samu yayi wannan. Amma wani kullum shine sana'arsa, ana assalamu alaikum ya sake koma gefe kuma kullu shi adatan kenan. Haka aka koyar? Ba a koyar ba. Ina fata mu gane wannan da kyau jama'a. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Me ake karantawa? Masaban Malikiya da mazahib da yawa abinda suka ɗauka shine ana karanta suratul Fatiha ne. Me dalilin su? Aisha da ta dinga kawo hadisan sallar rak'atan al-fajr, saboda sallah ce da manzon Allah ke yi a daki, matansa yawanci sun fi sanin ya yake. Da yayi sallar sai ta ce anya kana karanta Fatiha ma kuwa? Ma'ana me yake nuna maka? Da wuri wuri kenan. Wai Malikiya suka ce ko Fatiha ake karantawa. Amma idan ka karanta raka'ar farko Fatiha da kuliya, raka'a ta biyu Fatiha da kulhuwa, wannan ma an samu riwayar ya inganta. Amma in ka ɗauki Fatiha zalla faja nan ma yayi. Jama'a na fata mun gane. Allah ya ganar da mu. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki cewa raka'ata da fajr nan dolen dole ne. Wani in bai ba ko yana ga ya shiga uku. Kun gane ai ba dole ba ne ko? Wasu kuma a ƙauyuka sun ɗauka sallar asubahin raka'a huɗu ne, saboda sun ɗauki raka'ata al-fajr ita ma kamar tana mazanin wajibi. Duka wannan sai a kula a gyara. At-targhibu fi salati qabla adh-dhuhri wa ba'daha, akwai kwadaitarwa wajen yin sallah kafin azhar da bayan azhar. An Ummi Habibata radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul man yuhafizu ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhr wa arba'i raka'atin ba'daha harramahu Allahu 'ala an-nari. Wannan Ummu Habiba tace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man yuhafizu ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhr, wanda ya kiyaye, ma'ana kullun yana yi kenan, raka'o'i huɗu kafin azhar, raka'o'i biyu bayan azhar, Allah ya haramta wuta ta ci naman jikin shi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito, hadisi na 426 juz'i na 6, Abu Dawud hadisi na 1269, Nisa'i hadisi na 265 a juz'i na 3, Tirmidhi hadisi na 428, wa qala hadisun hasanun sahihun gharib. Ibn Khuzaima hadisi na 205 a juz'i na 2, wa Ibn Majah hadisi na 1160, wa fi riwayatin lin-Nisa'i fatamassa wajhahu an-naru abada. Ma'ana ba wanda zai kiyaye waɗannan salloli wuta ta taba fiskarsa. Ma'ana an ce fiska ana nufin ba za ta shafe shi ba duka kenan. At-targhibu fi salati qabla al-'asr wa bayna al-maghribi wal isha. Wannan kuma zai mana magana kwadaitarwa a sallah kafin la'asar da kafin maghrib da tsakanin magriba da isha. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala rahima Allahu imra'an salla qabla al-'asr arba'an. Manzon Allah ne ya ce Allah kai rahama wa mutumin da ya sallaci salloli raka'a huɗu kafin la'asar. Allah ya masa rahama, in ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito hadisi na 117 juz'i na 2, Abu Dauda hadisi na 1281, Tirmidhi hadisi na 430, Ibn Khuzaima hadisi na 206 juz'i na 2, wa Ibn Hibban fi sahihi hadisi na 2444. Wa an Anas radiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala Tatajafa junubuhum anil madaji'. Suratu Sajada nazalat fi intizari salati allati tud'a al'atama. Anas ya ce cikin faɗin Allah da ya ce tatajafa junubuhum anil madaji', bayan Allah mu'mini suna nisantar da haƙarƙarinsu daga wurin kwanciya. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ma'ana ana maganan masu yawan nafilfili kenan. Sai ya ce shi a fahimtansa wannan aya nazalat fi intizari salati allati tud'a al'atama, ta sauka ne a masu sauraro masu jiran sallar da ake kiranta al'atama, sallar isha. Ma'ana irin waɗanda za su yi magariba su zauna karatun Qur'ani ko ana karantar da su ko suna tasbihi ko suna jiran su yi sallar isha su koma gida. Sai ya ce wannan ayan da su ta dan su ta sauka, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mun gane wannan hadisin. Tirmidhi ya rawaito hadisi na 3196 wa qala hadisin hasanun sahihun garib. Wa Abu Dauda, Abu Dauda ma ya rawaito hadisi na 1321, illa annahu qala, amma shi kan ya ce a'a, kanu yatanaffaluna ma bainal maghribi wal isha yusalluna, wa'anda suke nafilfili ne tsakanin magariba zuwa isha. Wa kana al-Hasan, Hasan kuma ya ce duk ba haka ba ne, yaqulu ay qiyamul layli, waɗanda suke tashi cikin dare su yi tsayuwan dare da su ake magana. Kuma wannan magana ita ce tafi inganci. Ana magana waɗanda suke tashi cikin dare dan kanu qalilan minal layli tatajafa junubuhum anil madaji, kaga wanda ya kwanta ne ya tashi. Saboda in wannan lokacin ne ai yanzu tsakanin magariba da isha ai da sauƙi, amma a kwanta a tashi jan aiki ne. Wani ko alam ya sa, in alam ɗin ya tashe sai ya tashi ya yi tsuka ya harari alam ɗin ya kace sake jan bargo. Ni na ce ka tashen yanzu, kuma shi ya sai ta fada. Ya mun laili akwai wuya ba. Shi yasa an ce da'abu salihi, wannan ɗabi'a ce ta duk wani mutumin kirki, qiyamul laili wannan ɗabi'a ce. Aka ce a Madina in dare yayi in ka fito ba gidan da ba a qiyamul laili, zaka ɗauka zuma ce take yawo gare duk kowane gida ana qiyamul laili. Manzo Allah ya bi yayi murna, ba gidan da ya wuce ba a qiyamul laili. Har ya wuce gidan Abubakar, ya gidan Umar, ya ji yana karatu wanda ko mai bacci zai iya farkawa. Ya saurara da ƙyar ya ji karatun Abubakar radiyallahu anhu. Ba da safe ya ce Abubakar ka ɗan ƙara murya, Umar a ɗan rage murya, radiyallahu anhu. Mu kuma yanzu in ka bi sai in Ramadan ta zo ko? To kaga duk kuma aljanna ake nema fa, amma kuma daga nan ai ka san aiki ya bambanta ai ko? Kuma in ka lura mun fi su sauƙin rayuwa. Wallahi mun fi su sauƙin rayuwa malam. Sun sha wuya fiye da duk inda kake tsammani. Kai da yanzu har ana dawo da wuta ka kunna fanka kai nafila, ko ba haka ba ne? Su akwai mai kunna musu fanka ne? In ana sanyi ka san hikimar da za ka yi, in ana zafi to duk su ba su da wannan abin ƙarfafa jiki da waye duk ba su da shi. Amma kuma ka duba tsayuwarsu, ko don sun fi mu kusa da manzon Allah ne ba mu sani ba, don sun ganta ruwa-ruwa ko? Ka san idan aka fito majalisa kai manzon Allah ya dubi wani ya ce Allah ya turo an ce kai dan aljanna ne, kai ma ba sai aiki kai sun kai aiki ba, ko wata nan za a kira sunanka. Allah Ubangiji ka tausaya mana. Shi yasa wani magabaci aka ce masa mu mun kasa, sai mun yi niyan za mu yi qiyamul laili sai mu kasa. Sai ya ce zunubanku ne suka kwantar da ku. Duk mai yin zunubi ba zai iya qiyamul laili ba sai ya kama bacci. Sosai baka isa ba, ko ka tashi zaka kwanta in kana zunubi. Kar kuma wani ya ce mun duk wanda baya qiyamul laili ko mai zunubi ne, ba kuma wannan nake nufi ba. Yabo kar wani je ya kasa bacci ya ce to shi kan yau me yake wa Allah ne ya kasa tashi. Ka gane ko? Wallahi wani daga yanayin neman sa da yanayin rayuwarsa in ya zube, to in ya samu asuban ma masha Allah. Ƙwarai da gaske. Wani yanzu yanda yake rayuwa in ya dawo Babba yake faɗuwa fa, addu'an ma rabi da rabi yake yin ta. Qul huwa aya uku ya shafa, ka kuma ayan ta shida ne ko? To wannan kiyamul laili ba yanda ta kama ba. To amma in Allah ya taimake shi ya farka, ai akwai wanda bai farka ba amma fitsari zai farkar da shi, ko ba haka ba jama'a? To in har fitsari ya farkar da kai, to ka yi haƙuri, ko nafila raka'a biyu ka yi, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka koma ka kwanta, ko ƙulhuwa ƙulhuwa ka karanta. Ai kaga baka tsawaita ba, ka daure wannan, tunda har ka iya tashi ka zaga ka dawo, to ƙarasa daurewa. Jama'a mun gane ko? Eh, ka yaƙe shi, ai yaƙansa za a yi. Eh, yaƙansa ake. Shi yasa daga mutum ya tashi daga baccin, in son samu ne samu ruwa ya ɗauki baya ban ɗaki ya shaƙa ya face, saboda mai shedan yana shiga ƙofin hancin mutum yana bacci. In baka fato shi ba sai ya hana ka alola. Ka fato munafiki kawai, za ka ji ka miƙe ka kama sallah kawai. Allah ya ce mu. Baka sa abun mamaki, ka tambayi kowa, duk wanda ya tashi ya sallah da daddare ya roki Allah, wallahi da safe sai ya ji zuciyarsa tana masa daɗi. Wallahi sai ya ji zuciyarsa tana masa daɗi. Wannan ka'ida ce. To wannan daɗin so min taɓi kenan. Ai duk daɗi ba daɗin da ya kai na zuciya. To so min taɓi kenan, balle an je lahira kam. Allah ka ji tausayi. At-targhibu fi salatil witri wa ma jaa fi man lam yutir. Akwai kwadaitarwa a mutum ya dinga wutiri, da kuma cikin abin da ya zo cikin yan wanda ba ma wutiri. An Ali radiyallahu anhu qala: al-witru laysa bihatmin ka salatil maktuba. Sallan wutiri ba dole ba ne, dolen dole ba ne kamar sallan azhar da la'asar da magriba da isha da asuba. Walakin sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, dai manzon Allah ya sunnanta shi. Qala: inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah mara ne, yana son mara. Wato Allah ɗaya ne, yana son ɗaiɗaikun abubuwa. Fa autiru ya ahlal Qur'an, ya ku masu karatun Qur'ani, kar ku yi wasa da wutiri. Ka ji wata magana, wani sai ce, ah, na ku ba da yan ajin hadda ake ba, kai ba ka karanta Qur'ani kenan? Ya ahlal Qur'an, jama'a, an ce ahlul Qur'ani su waye? Ya mu ce dukkan mu, ko akwai wanda zai ware kansa ya ce ba ce ahlul Qur'ani ba ne? To hadda kai, kar ka ce ya ahlul Qur'an ka ce ya kami ka ce yan hadda kenan, wannan su ya shafa. Wala hadda kai, in kai ma ahlul Qur'an ne, hadda ke ma ahlul Qur'ani da yau wani sai ɗauka alarammomi ne, ina har kowa ma. An ce Allah yana son wutiri, ma'ana shine abu ya zama kar ya zama kowanne yana da ɗan uwa. Isa aka yi kwanaki guda bakwai, kaga akwai wutiri kenan. Dawafi nawa? Bakwai, wutiri ne. Sa'ayi nawa? Sama nawa? Ƙasa nawa? Wuta, aljanna, sai aka dinga yin su wutiri, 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 saboda shi Allah yana son wutiri. Ko dibinon da aka ce ka ci a sallan azumi in zaka fita, manzon Allah wutiri yake ci. Ko cin abinci manzon Allah da wutiri yake amfani. Wannan ko shine kotuna irin na sama-sama suka ɗauko, a ce alƙalai in za su yi, a ce mutum uku, mutum biyar, mutum bakwai, mutum kaza. Ko alƙalan musabaka nawa ne? Asalin masu yin abun biyar ne. Me yasa ake sa biyar? Saboda za a yi alƙalanci ne wa wani mutum. Idan suka zama shida, sai wa'annan suka ce makin ɗinsa 80 su uku, wa'annan su uku suka ce 90, to nawa za a ɗauka? Ba an samu matsala ba. Amma in su biyar ne, duk yanda za a yi sai an samu rinjaye. In uku kawai suka yi rinjaye, magana ya ƙare, ko kowa yana biyu a jefar da ku kawai. Wannan shine hikima. Kaga wuturin kenan. Da ba wuturu da aiki ya samu mutane daidai ya son zuciya kenan. Wayannan sun ce 80 uku, wayannan ma uku sun ce kaza. Akwai wata majalisa ma mai mutum 109 ko? Me yasa ba zama 110 ba? A gane ko? Ai mutane suna da wayo su ma da kake ganin su. Sun kafo abubuwa da yawa suka jona. To kaga nan din ma sai aka ce ka yi raka'a biyu, sunan su me? Ka ta yin biyu biyu biyu, ka zo ka yi shafa'i. A ƙarshe sai aka ce ka yi ɗaya rak, kuma ɗaya rak ina tafi su duk ƙarfi. Shine wutiri kenan. Isa yawa, to ka duba fa, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala kamsa wala kaza kaza kaza. Sai aka fada me yasa wutiri girman sa ya kai inda ya kai, kuma ga shine da sauƙi. Ko shi kana magana kare kai shi ka gama. Me yasa? Saboda Allah wutiri ne, yana son wutiri.
Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito hadisi na 1416, Tirmidhi ya rawaito hadisi na 452 da uku, qala hadisun hasan, wan Nasa'i hadisi na 228 a juz'i na 3, Ibn Majah hadisi na 1169, Ibn Khuzaimah hadisi na 137 a juz'i na 2 fi sahihihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة محضورة وذلك أفضل. Shi Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kafa Allah ya kuma min akhirin layl, wanda ya ji tsoron ƙarshen dare ba zai iya tashi ba, falyutir awwalahu, tun farkon dare ya yi wuturinsa. Ana gama sallan isha ka tashi kai wuturinka. In baka yi a masallaci ba, an fi so ka je gida kai, shikenan sai ka tabbacin ka sai asubahi. Amma wa man tami'a an yaquma akhirahu, duk wanda yake kwadayi da tsammanin zai tashi ƙarshen dare, a falyutir akhiral layl, ya bari sai ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril layl, domin sallan ƙarshen dare mashhuda, mala'iku suna halattanta, mahdura, mala'ikun rahama suna zuwa wajen, wa zalika afdal, kuma shine yafi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Nafilan dare ta fi nutsuwa, to shi sa aka fi so mutum ya je ƙarshen dare. Wannan Muslim ya ruwaito hadisi na 755, Tirmidhi hadisi na 455, Ibn Majah hadisi na 1187. At-targhibu fi an yanama al-insanu Tehran nawiyan lil qiyam. An so mutum ya kwana da tsarki, ma'ana da alwala, kuma da niyan zai tashi cikin dare ya nafila. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يبيت طاهرا فيتعار من الليل ويسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه الله إياه. Mu'az ɗan Jabal ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi a duniya, ya bitu Tehran, zai kwana da alwala, fa ya ta'arra min al-layli, sai ya farka cikin dare, fa yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah, ya roki Allah alherin duniya da alherin lahira, ma'ana bayan yayi sallah kenan, illa a'tahu Allah iyyahu, face Allah ya bashi wannan abu. Ma'ana duk lokacin da zaka yi bacci dage kai alwala. Idan kai alwalan nan, to Allah zai sa mala'iku su kwana a suwaitan da ke jikinka in kana da ita. Abinda suke cewa, ya Allah ka ji kanwa ne, ya Allah ka gafarta wa ne. Ko alwalanka ta warware tana nan, ibada ne ba za ka yi da ita ba, amma alwalan ladanta na nan. Jama'a, me abun wuya a cikin wannan dan za ka kwanta ka yi alwala? To amma abin da zai baka mamaki, shaidan din ne zai ce kar ka yi. Ka duba fa, mala'ika ya kwana yana ma addu'a malam, wannan asa ka yadda bai kai tun daga yanzu ka dumama ruwanka ka yi redi ba, amma ba mu iyawa kuma. To kaga wa'in abubuwan da kake gani muke ta faɗan nan, in ka ji Abubakar da haka suka tsere, ko ba ka ba? Na sha faɗa. Abubakar radiyallahu anhu ya yi fice ne a filin dagan yaƙi. Hamza bai fi shi fice ba, Aliyu, Khalid bin Walid, waye, duk ba sun fi shi fice ba. To ya kai Abu Hurairah kawo hadisai ne, yanzu an ce ka kawo hadisi sai na Abubakar, in ba malami sosai ba, 10 Allah aka ce da wani daga nan har zuwa safi Allah bai sai kawo su ba, guda 10. Ka gane ko? To kaza kaza ka ta lissafawa, ta ina ya tsere su wani abubuwan da kake ganin kan bakwai ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima, waye waye gari yana azumin tadawu'i yau, kowa ranar yana cin abinci, amma Abubakar ya haka. Waye a cikin ku je sallan janaza, kowa ya shiru, Abubakar haka. Waye yayi kaza kaza, kowa shiru, Abubakar haka. Duk tambayan da aka yi sai da Abubakar ya daga hannu yana yi. Sai to ga dan aljanna, sai an kira wannan, sai an kira shi ta kowace ƙofa. A gane ko?
To da haka ake fifitar juna. Yanzu kana jin ana maganar wutirin nan, kana jin ana maganar nafilfilin nan, da wanda yayi da wanda bai yi ba, kana jin daidai suke? Wallahi ba daidai suke ba. To Allah ya fahimtar da mu. To mu koyi kwanciya da tsarki. Kai, zama da alwala ma muhimmancin sa ya kai inda ya kai. Muhimmancin zama da alwala ya kai inda ya kai. Mu koyi zama da alwala. Mun gane ko? Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 5042. An-Nasa'i ya ruwaito fi amalil yawmi wal layla a rakami memba a number na 806. Ibn Majah hadisi na 3881. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: ma min imri'in yakunu lahu salatun bilailin fayaghlibuhu alaiha nawmun illa kataba Allahu lahu ajra salati wa kana nawmuhu alaihi sadaqa. Ummuna Aisha radiyallahu anha tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min imri'in, babu wani mutum, yakunu lahu salatun bilayl, wanda yana da wata sallah da yake yi da daddare, amma da ya kwanta fa yaglibuhu alaiha nawmun, sai bacci ya danne shi, bai farka ba kawai har lokaci ya kure, illa kataballahu lahu ajra salatihi, niyan da yayin nan sai Allah ya bashi cikakken lada. Wa kana nawmuhu alaihi sadaka, wannan baccin da ya rinjaye sai a ce to shi kuma an bashi ladan sadaka. Watan dai Allah yana son sai mun shiga aljanna ko da ƙarfin gaske, shine abun nufi. Ko mutum baya so, da ikon Allah sai an shaƙe mutum an kai shi aljanna. Isa hadisi ya nuna Allah yana yin dariya wa wasu mutane, mutum biyu, wannan ya kashe wannan kuma sun haɗu a aljanna. Kawai zo ya kashe shi ba, wanda aka kashe da wanda kisa sai ga su a aljanna. Ka ce ya haka ya Rasulullah? Ce wannan musulmi ne ya je jihadi zai kare addinin Allah, wannan kuma yana kafiri, sai wannan kafirin ya kashe musulmi, ba ya shahada ba. Shi ma wancan daga baya sai ya yi imani, ya gane wancan abun kafirci ne, zo ya shiga musulunci, ya mutu yana mumini, sai suka haɗu aljanna. Ya kashe shi kuma sun haɗu a aljanna. Sai Allah yana musu dariya, ya gashi ka kashe ni, na ɗauka zan ganka a wuta, to ni ɗin ma daga baya na gane ƙarya ne nawa, ai na dawo na gyara. Na biyu kuma Allah yana dariya wanda za a shigar da shi aljanna da ankwa a ɗaure malam. Yi za a kai shi aljanna kuma hannu a ɗaure ta baya malam. ‘Yan sandan lahira sun zo da shi. Me ya yi? Aka ce wani yanzu babansa ya kai shi islamiyya ya gudu, ya sa shi a agaji ya yaga uniform ɗin, ya kai shi hadda ya gudu, duk tarbiyya ya mara yaki. Sai aka ce akwai wani gidan gyara yara ai, ya kai shi aka sa shi a mari aka ringa jibgansa, kawai sai ya miƙe da hadda. Yadda ku shekara 4 sai gashi da haddan Qur'ani ya zo ya zama limamin anguwansu. Ina zuwa lahira sai a zabga masa ankwa, sai an shigar da shi an masa dariya. Kai me yasa ka bi Allah ba duka ba zagi, ka ki sai da ka ji mari, sai da mari kai ka aljanna? Baka sha ganin wani a gidan yari yake hadda ba? To me yasa yake yi a waje? Yin ta waje bai kuma sauƙi ba ne? To amma diya wani ya ga wuya sai ya kama hadda. Kun gane ko? Wani ma da aka cakwame shi ya ji cakwama ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kuma da gaske ya faɗa. Me yasa kafin a cakwame shi bai faɗa ba? Mun gane ko? Ma'ana ana so mutum sai ya gane addini cikin sauƙi kenan, ka ba tare da ya sha wahala ba. Allah ya gane da mu. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta hadisi na 117, sannan Abu Dawud ya rawaito hadisi na 1314, Nasa'i ya rawaito hadisi na 257 a cikin juz'i na 3. Mu je sabon babi? To sun ce wai a tsaya. To sai mu tsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba. Na'am. Ba mai tambaya kenan. A ran tun da ce na'am. Ta ce bismillah. Wa alaikum salam. Eh, Allah kai mu gaba ɗaya.
Baya jin daɗi sosai kam.
Na sai da ka zo ka magana da ya ga dogon mutumin nan yana kewaye da yara ƙanana da da har ka zo wajen inda ka ce aljannan nan ta yi magana.
Eh, gaskiya.
Malam, wannan aljannan ta yi magana nan.
Eh.
Gaskiya inda hali suna
Amin, amin, amin. Muna fatan wannan, Allah ya sa haka, Allah ya sa haka.
Malam, tambaya na guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya game da kiran sallah.
Na'am.
Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana kiran sallah, ana kiran sallah ka riƙe lokacin da yake faɗa. Malam, yanzu ya halatta misali ina ko ina cikin masallacin ba sai aka fara kiran sallah. Ina ji ina ji na idar sai na ji wancan masallaci misali sun zo hayya ala salah. Ya halatta in ci gaba da yi a nasu ko kuma?
Eh, abin da yake tambaya, ya halatta idan na maimaita ne saboda akwai wasu wanda suna cewa ba sai dai su ji amsan da aka bayar. Idan ya ji kiran sallah an yi a nan ya gama bi, sai ji wasu kuma suna hayya ala sala, ya jona musu? Eh, ya jona. To sai mako.
Sallah bayani na ƙarshen dare ya kamar mu normally muka yi amfani da misali, akwai kuma sukan yi amfani da wani kuma alfijir wani abu makamancin haka ko gani. Malam, ina so yanzu misali a yanzu lokacin dare ne ko
Yawa, idan an ce wani lokaci ne fi dacewa kenan, wane ne ƙarshen dare? Daman lokacin da aka fi so ɗin sulusun lailil akhir ne, wato one third na dare na ƙarshe. Yanzu sai mu ɗauka dare yana shiga daga ƙarfe 6 ko? Sai mu ɗauka 7, 8, 9, 10 ko? Sai mu ɗauka 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. To yanzu mu ɗauka ƙarfe 1:30, ƙarfe 2, ƙarfe 2:30 zuwa 3, wannan shine lokacin da ake so kenan. Babu lokacin da ya kai shi muhimmanci. Amin. Wa alaikum assalam. Malam yana magana idan mutum ya riga ya shafa'i da wutiri sai so zai sake yin nafila cikin dare. A'a, ba a wutiri biyu a dare. Sai ya ta zabga nafilfilin, sai ya ta yin nafilfilin sa kawai, raka'a biyu ya sallama, raka'a biyu ya sallama, iyayen da Allah ya kaddara masa zai, sai ya addu'o'in sa, shikenan. Ina fata mun gane. Yawa, shi sa aka fi son in yana da yaƙinin zai yin, to ya haƙura wutirin ya zama a ƙarshe. Amma in har kuma ya yi wutiri kuma sai sake samun dama, to sai ya ta nafila raka'a biyu ba sake wutiri. Mun gane jama'a? Allah ya gane ta. Shikenan ko? Allah sarki cikin su. Akwai sakataren kwamitin wazo matasa da mara lafiya na nan, Allah ya bashi lafiya. Sannan kuma za ke gama an yi rashe-rashe a nan anguwan ɗin, mata da maza. Na roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya kyautata ƙarshen mu bayan su. Na'am, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Marasa lafiyar nan Allah ka ba su lafiya, wanda suka rigaye mu nan Allah ka yafe musu, wanda suka asasa wannan masallaci suka koma zuwa ga Allah, Allah ka kai musu wannan lada, Allah ka ɗaya ba zuri'arsu da tamu gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda yake da wani yaro maraji ko yarinya ko iyali, Allah Ubangiji ka shiryar da ita. Duk wanda take da miji azzalimi mugu, Allah Ubangiji ka shiryar da shi. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka ba mu shugabanni masu nagarta. Tsadar rayuwa Allah ka kwaranye mana, ka kawo mana sauƙi. Allah ka sa ba rabon wutar jahannama a tsakaninmu da mu da iyalanmu da zuri'armu gaba ɗaya. Allah ka samu yau junanmu barka barka a gidan aljanna firdausi da rahamarka. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.